Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 44. Ba yabo ba fallasa mutanen gidan suka amshe su. Sani ne kawai ya ƙi zama a falon bayan sun shigo, Aisha kuma ta bi Yasir zuwa ofis. Raina ta so ta gane wasu daga cikin mutanen gidan, amma kuma gidan da suke ciki da aka sanar da ita cewar na mutanen gidan ne da kuma irin suturin da suke jikinsu, ya sa ta musanta wa basirar ta cewar ba su ɗin ba ne, wannan ba iyayen Yasir ɗin da ta sani ba ne. Suna makale a jikin Alhaji Tahir kamar waɗanda za a raba su har aka kira sallar azahar kafin Saudat ta shigo da su yin sallah, mazan su kuma suka tafi masallacin da ke jikin gidan. Wannan karan har da Alhaji Tahir, tunda yanzu ɓuya ya ƙare. A maimakon a haɗu a wurin cin abinci kamar yadda aka saba a gidan, sai suka bar dining table ɗin da Alhaji Tahir da yaransa domin su samu faragar zantawa a tsakaninsu. Mutan gidan kuwa kowa ya ɗauki abincinsa ya yi ɗakinsa. Sosai Raina take cin abinci, domin bayan yunwar da take ji har da appetite da ta kwana biyu bata da shi shine ya dawo mata a yau. Shi Alhaji Tahir ya ma kasa cin abinci, sai dai ya ƙura ma wannan idanu ya kuma shafa kan wannan. Muryar Raina na rawa ta ce, "Daddy, har yanzu ina ganin kamar mafarki nake yi, an jima zan tashi komai ya koma kamar da. Idan suka ƙara aura min Jamal zan mutu, Daddy. Dan Allah ko a mafarki ne ka fito ma Ummi ita ma da Daddyn Nijar, ka ce musu ba ka so. Insha Allahu ko hanyar da kika taka Jamal ba zai sake bi ba, sarauniyata. Zan zame miki katangar da bai isa ya haura ba ballantana ya riske ki. Za a shiga tsakaninku yadda ko kallon arziki ina da tabbacin ba zai sake yi miki ba ballantana kuma kallon banza." Mama ta amshe da, "Daddy, ina yanzu mu ma za mu dawo rayuwa tare da kai. Insha Allah," ya amsa mata da murmushi. Bai san ta ina zai fara ba, amma zai mai da farin ciki a rayuwar yaran shi. Bayani Muhammad yake yi wa Yasir. Suna zaune a wasu jerarrun sofas a tsakiyar ofis ɗin, waɗanda aka tanade su ne domin ganawa da baƙi waɗanda ba a buƙatar sai an dangana da meeting room. Amma kamar hankalin Yasir ɗin baya jikin shi gaba ɗaya. Dama idan banda fitina kowane ma'aikaci na hutawa a weekend, shine ya ɗago su sai sun zo aiki. "Yasir," Muhammad ya yi ƙoƙarin dawo da hankalinsa zuwa gare shi. "Ina son in ganta, Muhammad." Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Yasir ba tare da ya sani ba. Numfashi Muhammad ɗin ya furzar. Tuni shi dama ya gane matsalar. "To ka je ka ganta mana. Dama ina tana gidanku yanzu." Ya kalle shi. "Yaya aka ka san wa nake nufi?" "Yaya za a yi ba zan san wa kake nufi ba, Yasir? Kana da wata bayan ita ne? Akwai wata mai rabin matsugunnin da ta samu a zuciyarka ne?" Gwada ƙirjin shi yayi. Wurin da ta samu tsana ce a ciki ba komai ba. Ko kuma wurin tsanar ne Jamal ya yi maka sanadi yana da kwatankwacin shi? Yasir ya motsa fuska. "Yaya za ka haɗa ni da wannan abin?" Muhammad ya taɓe baki a daidai lokacin da aka ƙwanƙwasa ƙofar, kafin Aisha ta buɗe ta shigo kanta tsaye bakinta ɗauke da sallama, tunda yau ba kamar sauran ranar aiki ba ce. Tana cikin jin daɗi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci hakan, sanin cewa Yasir yana sane da za a kawo Raina gidansu, amma ko damuwa ya je ya duba ta bai yi ba. Alamu suna son nuna mata yanzu Raina ba ta gaban shi. "Yayanmu, ga papers ɗin." Ta faɗa tana miƙa mishi takardun da ya saka ta cewa ta je ta yi review ɗinsu ta kawo ya saka hannu. Karɓar takardar yayi ya ajiye su akan teburin gaban shi. Nan ya ciro pen daga cikin aljihun rigar jamfar shi. "Yaushe za ki tafi gida?" Ya tambaye ta yana signing akan paper ɗin. "Zan jira ka mu tafi tare." "Muhammad ya je ya sauke ki. Zan yi dare sosai yau." Ya faɗa cikin muryar bada umarni babu yadda ta iya bayan amsawa da to. Ana sallar la'asar Alhaji Tahir da yaran shi suka tafi gidan Ummi. Duk yadda Ummi ta so ta yi haƙurin, hankalinta ya kasa kwantawa a kan Raina, domin tana tunanin kada abin ya tafi ba yadda aka tsara ba. Duk da cewar su Zinat da suka dawo sun shaida mata cewar sun ga Alhaji Tahir ido da ido, ita ma tana so ta saka shi a idanunta. Shi ne zuwa la'asar ta sallami kowa ya koma sai yaranta kawai kafin su Alhaji Tahir ɗin suka je. Don haka ko da Aisha ta koma gidan su Yasir ba ta same su ba. Amma ita ma ta ji tana son sake kallon Raina, domin tana son ta ji a wannan karan ko ba za ta ji wannan faɗuwar gaban ba tunda a yanzu ba ta ita yake ba. Alhaji Tahir ya ba wa su Ummi labarin abin da ya faru da shi sama-sama, kuma an ci kuka musamman da aka tuna da Fauziya. Haka ita ma Raina ta shiga zayyana musu irin rayuwar da ta yi a gidan Hajiya Hauwa. Nan ma aka sake wani sabon kukan cike da tausayinta. Har sai da aka yi musu faɗa ita da mama kafin suka yi shiru. Ummi ce ta ɗauko mata maganinta da yake wurinta ta sha. Sannan a lokacin Uncle Bilal ya shigo hirar tasu. Alhaji Tahir ya shaida ma Ummi ya san da zancen shi har sun yi magana ma a waya. Ba su dawo gidan ba sai can dare, kusan kowa a gidan ya kwanta. Duk yadda suka so bin Alhaji Tahir ɗakin shi, Kamal ya hana, saboda ba wai ya samu cikakkiyar lafiya ba ne, yana buƙatar isasshen hutu.
Saudat ta ba su wadataccen ɗakin da aka tsaftace shi, aka gyara komai akwai a ciki. A karo na farko bayan tsawon shekarun da suka haura 10, Raina da Mama suka kwanta a ɗaki ɗaya, a gado ɗaya, rungume da juna cikin daɗin rai da farin ciki. Bata yi tsammanin za ta iya barci har a tashe ta ta yi sallah ta sake wani baccin ba har gari ya gama wayewa ba tare da ta sake saka mahaifinta a idanunta ba. Ko dan ma ta tabbatar cewa ba mafarki take yi ba. Sai dai ci bacci bashinsa ake ci, kuma idan ka ci dole ne ka biya. Kuma ta kwana 2 tana karɓar wannan bashin. Duk da dai ganin ta tashi a wannan gida ya samar mata da nutsuwa sosai. Brush kawai ta yi ta fito daga ɗakin tana hammar gajiyar da take tambayar ta a yanzu. So take kawai ta je ta ga mahaifinta. Idan ta je ta ga Alhaji Sahid sai ta dawo ta ɗan ƙara bacci ko kaɗan ne. Janyo ƙofar ta tana takawa da baya kafin ta juyo, shi kuma ya zo wucewa da kofin ti a hannun shi. Hankali, ya ce da ita saboda kada ta ƙona kanta duk da yana ƙoƙarin kauce mata. Muryar tashi a maimakon ta ankarar da ita sai ta yi saurin juyowa a firgice, idanunsa yana shiga cikin nata. Kewar shekaru 10, shekaru 10 cis, sai a yau ya sake ganin wannan abin da ya nema ya rasa. Abin da ya gama dubawa amma babu shi a idanun kowa bayan ita. Sakin mug ɗin tea ɗin yayi daga yanda yake tsaye, sai jin ƙarar haɗuwar shi yayi da ƙasa tush. Nutsuwar shi ta yi jinkiri, amma kuma yanayin shi yasa yayi gaggawar sanya hannun shi ya ingiza ta kada tafasasshen shayin ya watsar mata ko kuma fasasshen kofin ya yi mata rauni. Ta yi nasarar riƙo hannun shi kafin ta kai ƙasa, tana kallon cikin idanun shi da tsoron da ya fi na da. Amma sai gani ta ya sake ta bom, a haka ta kai ƙasa bayan ta yana buguwa tana sakin ƙara. Tana gani ya tsallake gurin da ya ɓata ya yi tafiyar shi ba tare da ya sake waiwayenta ba. Bayan shi ta bi da kallo, ta kasa tantance wani irin tunani za ta bari ya shiga kanta. A hankali har ya fara sauka daga matattakalar benen, a sannu ya ɓace wa ganinta. Sai a sannan ta ci gaba da jin zafin buguwar da ta yi. Ta dafa bango ta miƙe tana yamutsa fuska. Ta kasa ɗauke idanunta daga inda ta ga ya bi. Tabbas ta ga Yasir da idanunta, hannunta ya taɓa shi. Anya wannan kuwa Yasir ɗin ne, ko dai wani ne mai kama da shi? A wannan karon kokwanto take yi da gaske, saboda ta tabbatar ta ɗingisa ta bi inda ta ga ya bi. Idanunta ba su kallo komi ba, har ta zo ta wuce dadinta a teburin cin abinci tare da Abba da Ummi ba ta lura da su ba. Akalar hancin ta ce ke janta inda ƙamshin turaren su yake fitowa, ƙamshin turaren da take da tabbacin ba yau ta fara jin sa ba, kamar ya daɗe yana tare da ita. Yasir bai san yana riƙe da numfashinsa ba ƙoƙarinsa na controlling ɗin kanshi, domin kada ya waiwaya ko kuma ƙafafuwan shi su yaudare shi ya koma wurinta. Tabbas ya ji zafin sakinta da ya ta faɗi har cikin ran shi. Har sai da ya ƙarasa shigowa cikin kicin ɗin sannan ya tsaya ya yi doguwar ajiyar zuciya. Yayanmu, ina kwana? Aisha da ke wanke-wanken abubuwan da aka ɓata a yayin shirya abin karin kumallo ta jiyo ta gaida shi da murmushi kamar ko da yaushe akan fuskarta. Bai iya maida mata murmushin ba, da hmm kawai ya amsa mata tare da ɗaga mata hannu, domin idan ya ce zai yi magana muryar shi rawa za ta yi. A haɗa maka tea ne? Sabir ya tambaya ganin ya nemi guri ya tsaya kamar mai tunani hannun shi a cikin aljihunsa. Nan ma girgiza kai yayi kawai. Baya jin zai iya riƙe wani kofin shayi a yadda hannunsa yake karkarwa. Akwai abin da kake buƙata? Suhail ya sake tambaya. Ganin za su ishe shi da tambayoyi sai kawai ya ƙarasa gaban sink ɗin da Aisha take ya ɗauko tawul yana goge kwanukan da take wankewa. Fatan shi ɗaya kada ya sake fasa wani abin. Daɗi kamar ya kashe Aisha, lallai kamar fadar ta tafi ta Raina a yanzu. Sai zabga murmushi take yi ta shiga jan shi da hirar da yake amsawa da in ko mm. Shigewa kicin ɗin ta yi a birkice, saura kaɗan ta ci karo da Mama da ke taya Irfan shirya table. Ina za ki je haka? Mama ta tambaya. Bata kula ta ba ta kalli mutanen kicin ɗin ɗaya bayan ɗaya. Kowa aikin gaban shi yake yi kafin idanunta ya sauka akan shi daga can ƙarshe. Ya Yasir. Ta kira idanunta akan bayan wanda take da yaƙinin ƙirar Yasir ba zai zama haka ba. Lokaci ɗaya kowa ya juyo suka zuba mata idanu banda shi Yasir ɗin da nata idanun yake akan shi. Ya Yasir, ta sake kira yaƙininta yana daɗa gushewa. Cikin dakiya da ƙarfin hali ya juyo ya dube ta. Zuciyarta ce ta yi wani irin dokawa a ƙirjinta. Ya tabbata shi ne ɗin kenan. Na'am, yaya aka yi? Ya tambaya cikin kalmomin da ya samu haɗa su da ƙyar. Tsaki Suhail ya ja ya ci gaba da abin da yake yi. A wannan karan Yasir ya sakankance yana ƙare mata kallo kamar yadda take ƙare masa ita ma. Ta canza, ya canza. Kowanne a cikin su karanta kalar sauyin da ya hango a jikin ɗan uwansa yake yi a cikin ransa. Duk da cewa shi Yasir ɗin bai zo masa a bazata ba, amma wannan ne karan farko da ya saki ransa inda yake kusa da ita, ba tare da tsoron zai fallasa kanshi ba.
Suna kallon juna, Aisha na kallon su duka su biyun. Sai kawai gani ta Raina ta fashe da kuka, sannan ta ɗiba a guje. Kafin su yi wani yunƙuri ta ƙaraso ta shige jikin Yasir ɗin, wanda ya ja wani gauran numfashi a take. Ta ƙanƙame shi tana kuka. "Ya Yasir, na yi kewarka, ya Yasir ɗina." Firgigit Aisha ta yi ta dawo daga cikin mafarkin tsayen da ta lula, nan ta shiga girgiza kai tana dariyar da babu nishaɗi a cikinta. Ina, impossible. Sannan ta koma gaban Yasir ɗin ta tsaya ta yi masa shamaki da Raina. Amma ratar tsayin da ke tsakanin su ya saka bata rage komai ba daga kallon da suke yi ma juna. Yasir ɗin ne ya yi ƙoƙarin fara ɗauke kan shi ya juya mata baya. A maimakon ya ci gaba da goge kwanukan da aka wanke, sai gashi yana saka farin tawul ɗin ƙar a jikin abubuwa masu datti. A hankali maiƙo ya fara taruwa a cikin idanun Raina. Aisha ta ware hannunta ta gama shirin tare ta gaba ɗaya. Ganin ta baya ma za ta rungume shi kenan yadda ba zai sani ba, ballantana ya kare kanshi. "Ba na hanya," Sahal da ke ɗauke da tire ya ce da ita fuska a tamke. Dakatawa da tara hawayen ta sai ta tsaya duba space ɗin da ke tsakaninsu da ƙofar kicin ɗin. Ba tire ba, ko tebur ya zo wucewa da shi zai samu hanya, amma kuma gudun fitina sai ta matsa masa hanyar. Hakan ma kamar zai bangaje ta, sai da ta sake matsawa ta manni da bango kafin ya wuce yana ciccin magani. Aisha da ta gaji da jiran isowarta ita ma sai ta taka ta ƙaraso inda take. Kamar bata lura da hawayen da suka fara bin fuskar Raina ɗin ba. Ta rungume ta sama-sama tana dariyar yaƙi. "Yaya kike? Ya baƙunta?" Ta saka ƙarfi ta juyar da Raina za su fita daga kicin ɗin ba tare da ta bar dariyar yaƙen da take yi ba. Raina ta gwada Yasir tana ƙoƙarin magana, amma Aisha ta ƙi bata dama, sai tambayoyi take jera mata har suka ƙarasa dining ɗin ta ja mata kujera ta dungurar da ita. Sannan ta shiga zuba mata abinci duk don kar ta bata damar da za ta tashi domin ta koma gurin Yasir. Sai da Yasir ya ga fitar su ya ja dogon numfashi ya furzar, sai kuma ya tsargu da kanshi. Yaya haka? Kwarjini ne Raina take da shi ko kuma meye ya gagara fuskantar ta? Shi da ya shirya koya mata wasu darussa da ba a mata a makaranta, ai ba zallan Alhaji Tahir da su Jamal ba ne suka yi mishi laifi. Raina ita ce ummul aba'isin duk wata masifa da ya shiga. Kuma ya ɗauki niyyar koya ma kowa hankali a cikin su daidai da laifinsa. Idan haka ne kuwa dole ne ya sake shiri akan Raina. Zuciyar shi ce ta shiga tariyo masa ɗan ɗingishin da ya ga ta fita tana yi, sai ya ji babu daɗin sakin ta da ya yi. Duk da cewa faɗuwar ba tun daga sama ta yi ba, da nan ne za ta yi ɗingishin gaskiya yadda ya kamata. "Ina yayanmu?" Saudat ta tambaya ganin kowa ya samu gurin zama har an fara karyawa amma ban da shi. "Na bar shi a jikin sink, ko ya tsaya ƙarasa ɗauraye dishes ɗin ne." Aisha ta amsa tana miƙewa da nufin ta je ta dubo shi. Raina ma tsugul ta miƙe za ta bi bayanta. Sai gashi ya fito yana sauke hannun doguwar t-shirt ɗin da take jikinsa. A wannan karan idanunta ba akan fuskar shi suka sauka ba, akan ƙirjinsu suka sauka. Ta haɗi wani miyau muƙut. Ta ina za a ce mata wannan Yasir ne? Ta ya za a ce mata wannan mini giant ɗin? "Zauna mu karya," cewar Kamal, sannan ya yi hannu ma Aisha da Raina da su ma su zauna. "Emergency ne ya taso min Abba, zan je in yi shirin ofis, idan ya so sai in karya a can." "Emergency ranar Lahadi Yasir, wani irin emergency kenan?" Leɓen bakin shi na ƙasa ya ɗan ciza yana sosa ƙeya, ya fara tunanin wace irin ƙarya zai haɗo domin Abban ya bar shi ya fita. Shi matsalar shi ko ƙarya ya ce zai yi sai an gano shi. Abin da ya yi da kuma taban da Raina ta gani a gefen labbansa ya tuna mata da waccan ranar, ranar da ta yi masa ƙazafi. Tana tuna yadda ya ciza bakinsa har sai da ya fitar da jini a yadda ta bar masa tabo a yanzu. Ya tabbata shi ne kenan. "Zauna ka ci abinci, ko ma menene ya jira." Umma ta furta cikin bada umarni. Sai da ya haɗi miyau ya janyo kujerar da babu kowa a tsakanin Mai Haƙuri da Alhaji Tahir sannan ya zauna. Ji yake yi kamar akan teburin babu kowa bayan ita. Gaba ɗaya kwarjininta ya cika wurin da idanunta da yake jin su a jikinsa tamkar suna yi mashi rami. Haɗiye miyau yayi bayan an zuba mishi abincin. Ya ɗauki fork a hannun shi sannan ya ɗaga idanunsa. A saitin Aisha yake, amma tana zaune ne a gefenta, kusan ma fuskantar juna suke yi. Haka dai yayi ƙoƙari bai kalle ta ba ya fara cin abincin a hankali gudun ya ƙware. Bai yi nisa ba Alhaji Tahir ya ce, "Yau babu shayin ne Yasir?" Tunawa yayi da mug ɗin da ya fasa ɗazu, nan ya miƙe cike da jin daɗi domin ya samu hanyar kuɓuta. "Na yi ɓari ɗazu a upstream, bari na je na gyara gurin. Irfan ya goge, zauna ka ci abinci." Cewar Saudat ba tare da ta dube shi ba, domin ta fara fahimtar inda ya dosa. Haka ya koma ya zauna, amma bai taɓa karyawar da ta yi masa tsayin wannan ba. Kafin mutum na farko ya miƙe wanda Irfan ne da zai tafi Islamiyya, sai ya ga kamar sun fi awa 2 suna zama, kuma baya son ya zama farkon tashi ya sake ba da kanshi. Miƙewa ya a matsayin mutum na biyu riƙe da plate ɗin shi, nan ya mayar da abin da bai cinye ba cikin food flask ɗin, Sannan ya kai abin da ya ɓata kitchen sink, daga nan ya fita waje ta ƙofar baya yadda kafin ya dawo ta bar wurin. Hannun shi a aljihun wandon shi ya ɗago ido ya kalli sama. Hasken rana ya wadaci sararin samaniya. Tsuntsaye suna ta shawagi suna kuka mai daɗin sauraro, kamar ba su san zuciyar shi a hargitse take ba. A ciki mama ce ta ukun tashi, ita ma tasu islamiyar za ta tafi. Raina, ki je ki yi wanka ko? Ina jiya kun zo da kaya daga gidan Ummi. Umma ta tambaya ganinta da wata doguwar rigar tsohuwar atamfa da hijabin roba, kuma da alama a cikinsu ta yi bacci maimakon kayan baccin da suka dace. Ba dan bakunta ba ma, ita a tsarin gidanta ba a zuwa teburin cin abinci sai an yi wanka an shirya domin ba ta son ƙazanta. Ita kuma Raina a nata ɓangaren kayan jikinta su ne sleeping dress ɗinta, domin da su take kwana take tashi a gidan Hajiya Hauwa. "I, mun ɗebo," ta amsa mata. "To maza, idan akwai abin da kike buƙata sai ki yi magana." Ta so ta bi bayan Yasir ne ganin har yanzu bai fito daga kicin ɗin ba. Tana tsananin buƙatar ganawa da shi, saboda tana da explanation ɗin da take so ta yi masa. Tana da uzurori, sannan tana da tarin tambayoyi, amma sai ta samu kanta da amsawa da to. Don haka ta juya zuwa saman benen, ko dadinta bata samu sun yi gaisuwar kirki ba. Rabanta da wanka da su shower gel da su menene ɗin nan har ta manta, don haka ta ɗauki lokaci tana lailaye jikinta a ban ɗaki, duk da ma an yi mata gyaran amarci sama-sama a gidan Ummi. Duk domin don kada kokwanto ya shiga zuciyarta ta ɓata musu shiri. Amma bata fito ba sai da jikinta ya soma amsar ƙamshin da kayan wankan suke yi. Tana shafa lotion shi ma tana rufe idanu saboda yadda ƙamshinsa mai daɗi yake shiga hancinta. Da gaske babu abin da babu a ɗakin, sannan komai da ke cikin ɗakin sabo ne har zuwa kan daddumar sallah. Kamar domin su na musamman aka tanaji kayan. Wani riga da siket masu ɗan mutunci wanda Ummi ta mata na sallar bara ta saka, sai dai kuma ga mamakinta sun ɗangale mata. Shi yasa ita ko da yaushe ta fi buƙatar a yi mata doguwar riga, domin duk yadda za a yi mata siket ya yi wuya ya mata shekara guda tana moran shi, ko dai ya kama ta ko kuma ya ɗangale mata. Haka dai ta fice daga ɗakin bayan ta saka wani hijabi ganin gidan da akwai samari. Lokacin da ta fita babu kowa a ƙasan. Mama da ta riga ta shiga wanka har sun fice tare da direban da zai kai Irfan makaranta, idan ya kai shi zai wuce ya sauke ta. Ɗakin mahaifinsu ta tura ta shiga da sallama a bakinta. A nan ta samu Abban Yasir yana ɓalla mishi magani. Tsugunnawa ta yi ta gaishe su su duka. Kamal ne ya amsa mata. Alhaji Tahir kuma sai da ya haɗi magungunan sannan ya sakar mata murmushi. Sai ta rarrafa wurin shi ta dafa kafaɗar shi. "Daddy, ya jikin?" Shafa fuskar ta yayi yana tuna ta lokacin da take shekaru 12. Kamar jiya ne wai har ta kai haka a yau. "Jiki da sauƙi, sarauniyata. Kun kwana lafiya?" "Lafiya ƙalau, Daddy. Allah ya baka lafiya." Da amin ya amsa, ta yi shiru kafin can ta ce, "Daddy, ya na ga yaya Yasir, yaushe ya fito?" Sai ya ji ƙirjinsa ya yi masa nauyi, har kunyar Kamal da ke zaune a gurin ta daɗa kama shi. "Shekaru 7 kenan da ya samu Allah ya tseratar da shi, Hafsatu. Mun yi babban laifin da Allah ba zai yafe mana ba sai Yasir da iyayen shi sun yafe mana. Mun yi kuskure, Hafsatu, kuma laifina ne." Ya ce hawaye na bin idanun shi kamar yadda yake bin nata idanun. Ita yanzu da wani ido za ta fara neman yafiyar shi bayan tsawon lokaci? Kuka suke yi sosai, ta kifa kanta akan kafar Alhaji Tahir. Miƙewa Kamal yayi, yayi gyaran murya ganin tausayin su na son shigarsa. "Mu je ko Raina, kin ga ya sha magani, yana buƙatar ya huta." Da ƙyar ta iya tashi akan ƙafafuwanta ta bi bayan Kamal. Abu na gaba da za ta yi shine neman yafiyar Yasir, ko da zai kai nan da shekara 100, ko da a ce sai ta zaga bangon duniya da ƙafa kafin Yasir ya yafe mata, za ta yi koma menene domin kawai ya dube ta da idon yafiyarsa. Bayan nan kuma tana son ta ji ainihin abin da ya faru a tsawon wannan shekaru, yadda mahaifinta ya rayu bayan ya mutu, yadda aka yi rayuwar siyaye Yasir ta canza, haka kuma da yadda aka yi wuta da audugar da ba sa raɓar juna suka kasance a cikin inuwa ɗaya. "Baka tafi emergency ɗin ba?" Saudat ta tambayi Yasir da ke shigowa a ƙofar gaba a yanzu bayan ya gama shan hantsi har rana ta yi zafi, shi yasa ya nemi komawa ciki. Waiwayawa ya yi bayan shi kamar da wani daban take magana, sannan ya juyo ya shafi kanshi yana ɗan murmusawa. Ya ma manta shaf da yayi ƙaryar zai fita. "Na saka an fasa ne sai gobe." "To yayi kyau, sai ka sami yarinyar nan ta faɗa maka abin da take buƙata ita da ƙanwarta ta, domin ka samar musu da kuɗinta kamar yadda ka ce. Sannan abbanku ya ce ta ci gaba da zuwa makaranta daga gobe." Ya so tambayar ta akan wace yarinya take magana, amma kuma ya san cewa tambayar kamar ya rena mata hankali ne bayan duka wannan bayanin da ta yi masa. "To Umma, tana ina ne?" Tsakar kanta ta gwada mishi tana watsa mishi harara. Tun jiya haushinsa ya kama ta ganin yadda ya wani susuce ya fita daga cikin nutsuwar shi. Murmushi ya yi sosai a wannan karon, har sai da fararen haƙoran shi suka bayyana. Ya yi mata jinjinar ban girma.
Allah ya ja zamanin ummanmu, uwar 'yan samari da Aishatin Nijar. Wallahi na ƙaraso gurin nan sai ranka ya ɓaci yayanmu. Ta ce tana ƙoƙarin basarwa, amma kuma murmushi ke son ƙwace mata. Ya dubi Sahal da fitowar shi kenan daga ɗakin motsa jiki. Ya yi wanka a ban ɗakin can wurin, sannan ya mayar da kayan jikin shi. Ya fito da ƙaramin tawul a wuyan shi zai hau sama domin ya canza kaya. Ka kira min Raina, ka ce ta same ni a study room. Ya ambaci sunan a karo na farko bayan da suka haɗa idanu da ita. Ni kuma? Sahal ya nuna kanshi. Tabbas ba shi ɗin aka ce ba, ko kuma ba ita aka ce ya kira ba. In je in kira ta da kaina ne? Yasir ya faɗa yana tamke fuska. Allah ya baka haƙuri, zan kira ta. Ya ce yana juyawa hanyar da ya ɗauka tun farko. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.